Assalamu alaikum. One to one foreign exchange market. Forex FX is the marketplace where various currencies are traded. The forex market is the largest, most liquid market in the world. Traders include government and central banks, commercial banks, other institutional investors and financial institutions, currency speculators and other corporations and individuals, with trillions of dollars changing hands every day. There is no centralized location. Rather, the forex market is an electronic network of banks, brokers, institutions and individual traders, mostly trading through brokers or banks. The modern foreign exchange market began forming during the 1970s. This followed 3 decades of government restriction of foreign exchange transactions under the Bretton Woods system of monetary management, which set out the rules for commercial and financial relations among the world's major industrial states. After World War II, countries gradually switched to floating exchange rates from the previous exchange rate regime, which remained fixed per the Bretton Woods system. The market is open 24 hours a day, 5 days a week, except holiday. Currency may still trade on holiday. Global market is open for business. Forex market wata kasuwa ce wadda ake trading, ma'ana ake hada-hadar kuɗaɗen ƙasashen duniya. Kasuwa ce mai girma wadda ake saka manya-manyan kuɗaɗe. A mafi yawanci 'yan kasuwa ma da gwamnatoci, ma'ana traders, masu hada-hadar da akwai gwamnati, ma'ana gwamnati tana wannan harkar sosai, central banks, commercial bank, bankunan 'yan kasuwa, other institutional investors da kuma wasu wannan masana'antu na wannan ɗin na masu sa hannun jari da kuma financial institution da kuma wannan ɗin kamfanonuwan abin da ya shafi finance. Currency ana wannan ɗin mafi yawanci waɗannan su suke juya waɗannan kuɗaɗe wanda kusan ana hada-hadar wanda ya kai na trillions of dollars. Ma'ana kullum, kullum ana canjin kuɗaɗe, ma'ana kasuwar hada-hadar da ake a kasuwan ana yin ta ne na manya-manyan kuɗaɗe kullum wanda trillions of dollars. Ma'ana ina tunanin a 2022 ɗin nan ma ko 21 ne, abin da na duba, akwai lokacin da na duba a kullum dai ana hada-hadar da ya kai na dala tiriliyan 6, dala tiriliyan 6 ko dala tiriliyan 5 kullum a kasuwar. Ita wannan kasuwa babu wani wai takamaimai waje da take, tana tafiya ne, ana tafiyar da wannan kasuwa ne, ma'ana ba za ka je wani waje ka ce wai za ka ga inda ake kasuwancin ba. Ana yin ta ne online, ma'ana through electronic network of banks. Ma'ana ita ana yin ta, ya zan fassara muku, ana yin ta ne kawai abin da a inda ya shafi misali a ce yanar gizo-gizo akan intanet ta bankuna.
Da kuma brokers. Mafi yawanci ana trading ɗin waɗannan, ana ma'ana ana hada-hadar ne ta abin da ya shafi brokers ko kuma bankuna. Da kuma wasu ɗaiɗaikun mutane da kuma irin kamfanunnuwa haka. Kamar yadda na gaya muku cewa akwai abin da ya shafi, nake ga introduction na gaya muku cewa akwai brokers, waɗanda brokers su ma kamar banki ne, wanda da su za ka ba su bayanan ka, number wayarka, sunanka, adireshinka da sauran abubuwan ka da kuma abin da ya shafi means of identification, ma'ana abin da ya shafi irin su national ID card ko international passport ko driver license, wanda dai ake verifying. In aka yi verifying ɗinka, za a buɗe maka account. Wannan account ɗin za a baka account number ɗin da password ɗinsa, wanda kai kuma daga nan in aka baka ta normal local bankin ka wanda kake amfani da shi a gida, muke amfani da shi a gida, irin kamar misali muce su GT Bank, First Bank, UBA, za ka iya ɗauka kuɗinka daga nan ka tura zuwa wancan account ɗin na brokers wanda suka baka. Daga nan kuma idan kuɗin suka je, za a canja ma ne zuwa dala, ya danganta. In aka canja ma kuɗin, to daga nan za a baka damar ka shiga kasuwar kai ma ka yi wannan hada-hadar na kuɗaɗen da ake yi. Ita wannan kasuwa an fara ta ne tun kusan 1970s. 1970, bayan wasu gwamnatoci waɗanda suka sadaukar, wasu gwamnatoci da suka zo suka sadaukar suka wannan ɗin tsarin, wanda tsarin an tafi da shi ne akan wani tsari da ake ce Bretton Woods system monetary management, wanda shi wannan tsarin na 'yan kasuwa ne da kuma wasu financial haka, bayan kamfanunuwa da kamfanunuwa bayan waɗanda suna da alaƙa da wasu kamfanunuwa na duniya bayan yaƙin duniya na biyu, Second World War. Ƙasashe da yawa daga a hankali a hankali suna canjawa daga kan trading ɗin da suke a da, suna canjawa zuwa wannan tsarin na shi Bretton Woods system ɗin. Ita wannan kasuwa ta forex wadda ake yin ta ta bank online, ana yin ta ne, ana buɗe ta, ita kasuwar a buɗe take awa 24, a buɗe take kawai. Duk sanda ka shiga za ka iya ganin ana hada-hada. 24 hours take aiki, 5 days a week, ma'ana kwana 5 a sati, kwana 5 a mako. Tunda mun ce muku dama ita an ce muku tana tafiya ne through electronical banks. To tunda kun ga da banki ne, bankuna yawanci ai basa aiki ranar Asabar da Lahadi. To don haka shi ya sa Asabar da Lahadi yana a matsayin ranar hutu. Sannan kuma da nan ma da ranakun da still ba a trading, kamar ranakun hutu haka na ƙasashe da sauran wannan ɗin, ya dai danganta. Amma kuma duk da haka a wannan holiday ɗin ana wannan ya yake da suna, ana abin da ya shafi ana hada-hadar kuɗaɗen duk da haka. Wannan shine forex. Wannan bayanin ita ce bayanin forex market, forex trading market. Sai aka ce nan history of forex trading. To nan dai kusan bayanai ne akan tun daga asalin inda aka faro tarihi, inda aka faro da ainihin canji har zuwa kuɗaɗen da ake caccanjawa ɗin Waɗanda aka fara amfani da su, wanda idan da ba ku idan kun sani da cewa ana yin wani tsari ne can tale-tale irin abin da ya shafi su wuri da waye da aka zo tun ana ma exchanging of goods for goods, ma'ana ban gishiri na ba ka manda. Har aka zo wannan irin waɗanda kusan su suka faro waɗannan kasuwanci da makamantansu da iyalansu da waye da sauransu, da kuma ƙasashen na duniya inda aka fara hada-hadar na bankuna da waye da sauransu. Gashi nan har zamani ya to da zaman da aka yi aka tabbatar da abun da makamantansu. Wanda da ana a cikin tsarin ma CFD trading, wanda kun ga shi da tsarin yadda yake, ga opening price nan kuna gani, can value ne, nan kuma a value ɗin kun ga kamar hawa nan da sauka, wanda daga baya aka dawo nake ga da yawa MetaTrader 4 da MetaTrader 5 software, aka ƙirƙiri software waɗanda ake kira MetaTrader 4 da MetaTrader 5, wanda yanzu da su ake yin trading ɗin. Wanda kun gan su shine wannan MetaTrader 4 da MetaTrader 5. Kusan yanzu da su ake trading ɗin. Ina cikin ma trading. To. Wannan su ne MetaTrader 5 ɗinnan da kuke gani, kuɗaɗe ne Euro da USD, Euro da Canadian, GBP da Swiss francs, Pound da Japanese yen, USD da Canadian dollars, Australian dollars da USD, ga su nan dai duka dai da makamantansu. Kai. Wannan yanzu shine zai bani matsala. Retracing ne amma zai iya canza wannan ɗin. To wannan dai kusan su ne wannan ita ce MetaTrader 5, wanda kusan yanzu karatun dai da muke karatu ne, amma za mu zo practical in sha Allahu Rabbi.